A cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, amin. ‘Yan uwana kaunatattu a cikin Kiristi, yau muna rana ta 7 a cikin tafiyanmu na kwanaki 40 na shirin Faska. A rana ta yau kuma karatunmu mun ɗauko ta daga Karin Magana Sura 14 aya 12, inda take cewa, hanyar da kake tsammani ita ce daidai za ta kai ka ga hallaka. ‘Yan uwana kaunatattu a cikin Kiristi, idan mun duba wannan kalman, yadda jiya mun yi karatu daga cikin littafin Ishaya, Annabi Ishaya, inda Ubangiji ya gaya mana ta bakin Annabi Ishaya da cewa, tunanina ba kamar irin naku ba ne, al'amurana kuma daban yake da naku. Haka ne wannan karatu namu na yau daga Karin Magana tana sake ƙarfafa mu da cewa, ko da yake mun saka mutuntaka a gaba, shi ya sa idan in har al'amuranmu yana zama da cewa mu mutane muna ga cewa za mu iya mu yi jagoran ayyukanmu da kanmu, then mu gane da cewa sau da yawa idan mun ɗauki hanya muna ganin hanya ne mai kyau, za ta iya ta kai mu ga hallaka. Me yasa za ta kai mu ga hallaka? Domin ba Ubangiji ba ne a farko. Shi ya sa a cikin rayuwarmu na yau da kullum a matsayinmu na Kirista, tashiwanmu, kwanciyanmu, fitanmu, ko ina da za mu je, mu sa Ubangiji a farko. Domin idan shi ne a farko, za mu ga da cewa hanyar da mun ɗauka ba zai zama da hallaka ba, domin Ubangiji ne mai yin jagora. Amma idan mun ɗauka bisa ga ƙarfinmu, mun ɗauka bisa ga yanayinmu a matsayinmu na mutane, domin mu ba mu cika ba, Ubangiji ne kaɗai cikakke. Da yake Ubangiji ne kaɗai kuma cikakke, shi ne kaɗai zai iya ya san hanyar da zai iya ya kai mu ga rai, hanya da zai kai mu kuma zuwa ga cin nasara. Amma idan mun ce cewa mu bisa ga namu mutuntaka za mu ɗauki hanya ba tare da Ubangiji ba, za mu iya mu yi ba tare da Ubangiji ba, dole ne za ta kai mu ga hallaka. Shi ya sa hanyar da muke tsammani wani lokaci za ta iya ta kai mu ga hallaka. Amma hanyar da in dai an ɗauka shi, Ubangiji kuma an saka a gaba, don lallai kam hanyar nan za ta kai mu zuwa ga rai matuƙa. So ‘yan uwana kaunatattu, a cikin wannan rana ƙarfafawanmu shi ne duk abubuwan da za mu yi, bari mu sa Ubangiji ya shiga gaba. Duk wayansu ayyukanmu na yau, bari Ubangiji ya shiga gaba. Duk wayansu furcinmu, kallonmu, tunaninmu da aikinmu da rashin aikinmu, duka bari Ubangiji ya shiga gaba. Domin idan in shi yana nan a gaba, komai za ta yi mana kyau. Amma in mun bar shi a baya, shi ya sa za ta iya ta kai mu ga hallaka. Bari mu ci nasara akan wannan rana, bari Ubangiji kuma ya shiga gaba domin ya jagorance mu a duk ayyukanmu na yau, domin a ƙarshe sunansa ya samu ɗaukaka, mu ma mu yi farin ciki har abada. Mun gode. Allah kuma ya sa mana albarka. Amin. A cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.
Yesu babban malaminmu. Yesu babban malaminmu.